Sanadi gani ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura kanka, dole dole ma za ka fita, tunda ba kayan uzuri.
Ƙaunar ki zuciya ta buga, kina ta yi maki gane ba, ni dai ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. Kina ta yin wasa babba da wanda bai gama jinya ba. Kina ta min karɓa karɓa, gashi zuciyar bata goge ba. Wayo ni wayo ni kaina, kada ki ce ba ni ne ba, wanda zaki ba soyayyar ki zana riƙe ba za a kunyata ba. Ki saurara ki ɗan jira, karki hukuncin gaugawa. Kar da ki ce mini na makara, hakan ba zai mini daɗi ba. Ki saurara ki ɗan jira, karki hukuncin gaugawa. Soyayya ta wata na jiran amsar ki da gaugawa.
Hajiya.
Na?
Hajiya, Nadiya tana cikin tashin hankali, tana cikin wani hali.
Na sani, tunda ni nake zaune da su.
Idan wani abu ya sami 'ya'yana, ba laifin kowa ba ne illa laifin Alhaji Muktar da ahalinsa. Domin su suka jefa su a cikin wannan halin da suke ciki.
Wannan gaskiya ne, kuma gara da ka je har gida ka same su ka tara su, ka gaya musu halin da ake ciki, saboda nan gaba kar wani abu ya faru su zo su ce ba su sani ba.
Yanzu Hajiya, saboda girman Allah, ina raye ma kenan wannan al'amari yake faruwa? Ina ga a ce yau na kwanta dama ƙasa ta rufe min ido. Ashe Alhaji Muktar ba zai kalli 'ya'yana a matsayin 'ya'yansa ba? Zai zuba musu ido ne su yi abin da suka ga dama ko kuma su shiga duniya ba damuwarsa ba ce? Ina da ƙani kamar Alhaji Muktari?
Haka ne Alhaji, abin da zai faru kenan, tunda yanzu rayuwar nan kowa kansa ya sani. Yanzu da a ce 'ya'yan shi ne suka shiga irin wannan halin, da kana nan ka tashi hankalinka, zaman lafiya ya ƙare maka, ka rasa inda za ka tsugunna. Kana tunanin yaya za ka yi ka fitar da su daga cikin matsalar da suke, saboda ƙaunar da ka ɗauka ka saka a cikin zuciyarka ta ɗan uwanka. Amma ka gani yanzu shi babu abin da ya dame shi da abin da yake damun 'ya'yanka.
Wallahi Hajiya, na ɗauka mun fi ƙarfin komai a gidan Alhaji Muktari. Ashe ba abin da muka fi ƙarfi. Shi ne da ya fi ƙarfin komai a gidanmu. Amma ba komai, rayuwa ce. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So sanadi wani ya rushe shirina, na ci gari daga baya na rasa kaina. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi ya zama dare. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi na zubar da wayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Nai nazari a dare ko rana, har Sanki nake kwana. Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin kuna. Ina kwanta ina mafarki, ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina. So sanadi, so sanadi, so sanadi. Ina shiga kunci, so sanadi, hadari, so sanadi. Na rasa barci, so sanadi, da jiri. So madubi ne shi, abina kallo ne shi, cikin sana ka ba da shi so. Saƙar zuciyata na rasa warware ta da dalla dalla soya sana a rana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me kuke har yanzu a ɗaki haka?
Lafiya ƙalau.
Amma shi ne ba ku fito kun karya ba?
Ni ba yanzu zan ci abinci ba. Ni kuma na ɗauki azumi.
Azumi? A'a. Amma kamar yau Lahadi ko?
Ramuwa nake yi.
Oh. To yayi kyau. Ya kamata dai ku zo mu karya, don ba za mu zauna mu ta jiran ku ba ko?
Yawwa. Ina wayannan yaran?
Na je ɗakin su in kira su su zo mu karya. To, wannan yarinyar dai ta ce ba ta jin yunwa. Anisa kuma ta ce azumi take yi.
Azumi kuma? Wani irin azumi kuma?
Ni ma bata gaya mun ba. Tunda bata gaya mun cewa tana da ramuwa ba, sai yau ne na sani.
To amma dai ya kamata ko da ba za su ci abinci ba su daga fitowa mu zauna ko kamar yadda aka saba.
Ni ma abin da na faɗa musu kenan. Amma dai na san insha Allah za su fito yanzu. Kaji?
Hajiya Jamila. Wai kina ganin Mahaj zai iya haƙura da Suhana idan buƙatar hakan ta taso?
Ina ga zai iya haƙuri da ita idan har muka matsa mai.
Ba so nake a matsa mishi ba. So nake a ƙashin kansa, karan kansa, ya ji a ransa ya kamata ya haƙura idan buƙatar hakan ta samu.
To ai kuwa ba na tunanin shi a karan kanshi zai iya rabuwa da Suhana, saboda yana matuƙar santa.
Hajiya, Muhaj yana da fushi. Ina matuƙar mamaki da duk irin abubuwan da yake zuwa ya je ya dawo, Muhaj ya jure ya daure bai haƙura da Suhana ba har yanzu.
Gaskiya ni ma na yi mamaki irin wulaƙancin da Suhana take mishi, amma ya kasa haƙura da ita har yanzu.
Na cewa Alhaji Muktar ya san duk yadda zai yi ya kawo ƙarshen wannan matsala, tunda matsalar tana tattare ne a cikin gidansa.
Matsalar ba guda ɗaya ba ce, suna da yawa.
Matsalar da suka fi damun magana ta gaskiya Hajiya, Bai wuce matsalar Mahaj da Suhana ba, da kuma tsakanin Nadiya da Anisa.
Zai iya kawo ƙarshen matsalar idan har ya yarda 'ya'yansa su ne masu laifi.
Ya yarda mana, tunda a gabansa na kira su, na zaunar da su, kuma na yi musu faɗa da kuma tsawatar musu. A gabansa ai bai ce wani abu. Kin ga kenan ya yarda cewa matsalar su ce.
Kana tunanin zai ci gaba da yadda cewa 'ya'yansa ne masu laifi a bayan idon kama?
A yadda na san Alhaji Muktar, ba zai bar Mahaj da Nadiya cikin damuwa don ganin cewa ya share hawayen 'ya'yansa Anisa da Suhana.
To, mu zuba ido mu gani.
Ni kwana 2 na bashi, idan har bai yi wani abu ba, to na san Alhaji Muktar ya canja.
Shikenan.
Lafiya ƙalau.
Lafiya. Ina 'yar uwar taki?
Bayan za ta fito ba, Abba.
To me yasa ke da tunda ita tana azumi ke ba za ki fito mu ci abinci ba?
Ba na jin yunwa ne, Abba, sai an jima insha Allah zan ci abinci.
To, babu damuwa.
Ban san so akwai dafi ba, ban san so akwai guba ba, ban san so da damuwa ba, ashe da sanadi. Ban san so da kwarjini ba, ban san so da shakuwa ba, ban san so akwai wuya ba, sai da sanadi.
Nadiya.
Na'am.
Kin taɓa zuwa gidan wasa haka?
Gidan wasa wanne daga ciki?
A suna da yawa ne ma?
Gidan wasa ai sun kai 10 a cikin garin nan, ko babu wanda ban taɓa zuwa ba.
Wow. To amma me yasa baki taɓa gayyata ta mun je tare ba?
Daga ni sai su Abba muke zuwa. Da Umma da Yaya Mahaji. Shi ma Abban ba ko da wani lokaci ba, in yana gari ne muke zuwa tare.
Gaskiya dai ya kamata a ce ko da sau ɗaya ne kin gayyace ni mun tafi tare.
Ai ba zai yiwu ba.
Saboda me?
Saboda Abba ba zai bari ba, baya bari muna tafiya ko ina da kowa, sai dai yamu yamu.
Kowa fa kika ce? Ni ai ba kowa bane, ni fa Fadil ne, Fadil kuma masoyinki.
To ai alakar mu ba ta yi wannan ƙarfin da za a ce muna zuwa ko ina tare ba.
Haka ne. Amma gaskiya Nadiya, dokokin gidanku suna burge ni.
Ba wata doka, sai ka ce gidan sojoji?
Gashi ko kin gaya min yanzu?
Ba haka ba ne, kawai muna yin abin da ya dace ne. Ba kuma sai an faɗa mana ba, mu da kanmu in muka ga wannan abin bai dace ba, ba ma yin shi.
Babu komai Nadiya, na tabbata idan muka yi aure nan gaba, za mu je duk inda muke son mu je, ba wanda zai hana mu.
Idan na aure ka?
Idan na aure ki dai, ke ce za ki aure ni ko ni ne zan aure ki?
Sanadi ga ni cikin zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura kanka.
Tun ɗazu kike wurin nan a zaune. Ki tafi ɗaki ki kwanta mana in ba kya jin daɗi.
Babu abin da yake damuna, Umma. Lafiya na ƙalau.
Na san abin da kike ji a ranki. Amma ina so ki tuna kar ki manta da abin da nake gaya miki.
Ban manta da abin da kike faɗa min ba, Umma. Abin da kike faɗa min yana raina, kuma ba zan bijire ma umarninki ba.
Nadiya, ki yi haƙuri. Idan har Fadil mijinki ne, tabbas sai ya aure ki.
So sanadi wani ya rushe shirina.
Na haƙura da Fadil, na cire shi a raina.
Kar ki gaggawa yanke hukunci. Ranki a ɓace yake yanzu.
Umma, abin da Fadil ya mun, ya kamata a ce dama raina ya ɓaci.
Nadiya, mahaifinki ya ce ko me ake ciki sai ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki Saboda haka mu bar mishi komai a hannun shi ma.
To Umma, na bar komai a hannunku. Duk abin da kuka ce shi zan yi.
Ki je ɗaki ki kwanta to. Kar ki zauna ki ta tunani wani abin ya zo ya same ki, kin ji?
Insha Allah babu abin da zai same ni Umma. Zan iya rayuwa ko babu Fadil.
Haka nake so Nadiya. Ki zama jajirtacciya mai haƙuri akan dukkan abin da yake same ki.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin kuna. Ina kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina. So sanadi, so sanadi.
Alhaji. Alhaji, don Allah, baka lura da wani abu na faruwa tsakanin yaran nan ba?
Me yake faruwa tsakanin su?
To, jiya na shiga ɗakin su fa. Ba wanda yake kula kowa fa, kowa sabgan shi yake yi. Ba kamar inda suke da ba fa.
Ni jiya na tambayi Suhana, ta gaya mun duk abin da yake faruwa. Ta gaya mun me matsalar tsakaninsu da Nadiya. In haka ne kuma Suhana ta yi gaskiya, ta faɗa mun duk abin da ya faru.
Baka tunanin wannan maganan da ta maka shi ya kosin wannan matsalan da suke ciki yanzu?
Ito amma ba ta yi laifi ba a matsayinta na babba, tunda ta gaya mun duk abin da ya faru ai, ta gaya mun gaskiya ne ai.
Amma ai ga abin da ya dace abin da yake ƙoƙarin ja musu. Yana ƙoƙarin ya raba musu zumuncin da suka saba yi.
Ito haka ne, ni abin da nake so da ke kawai ki ja kunnen su, ba na son kuma su fita ko ina. Ki gane ai.
Allah ba da sa.
Amin amin.
Ya.
A wancan lokacin muna rayuwa cikin farin ciki kafin shigowar wasu mutane cikin rayuwarmu. Bai kamata a ce mun salwantar da farin cikinmu ba saboda wasu mutane.
Ko da muka zo duniya ba mu san wani abu soyayya ba.
Mutanen da suka shigo cikin rayuwarmu, mu ne muka kawo su. Za mu iya cire su a cikin rayuwarmu idan muna da buƙatar hakan.
Duk wanda kika ga ya shigo rayuwarmu yanzu, to yana da dalilin shigowa.
Haka zalika kuma duk wanda zai fita daga cikin rayuwarmu akwai dalilin yin haka.
Muna da ikon barin mutane su shigo rayuwarmu a lokacin da muke so, amma kuma ba mu da ikon fitar da su a lokacin da muke so.
Soyayyar maso wani so sanadi, na faɗa kuna gani so sanadi, ban ji kuma ban gani so sanadi, so sanadi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ina yar uwarki take?
Ta fita tun ɗazu, ba ta falo ne?
Ba ta falo, wataƙila ta fita waje ne.
In kira miki ita ne?
Ba sai kin kira ta ba. Ai za ta dawo. Kalle ni. Me haɗa ki da 'yar uwarki?
Babu komai, me kika gani?
Kar ki yadda ki min ƙarya. Tambayan ki nake, me haɗa ki da ita?
Mummy, da gaske babu abin da ya haɗa mu, babu komai.
Na fi jin haushin Fadil fiye da abin da Suhana ta aikata.
Ni kuma na fi jin haushin Suhana akan Fadil.
A'a, abin da Fadil ya aikata da abin da Suhana ta aikata san ba ɗaya ba ne.
To me bambancin?
Suhana ta kasa yin abin da ya dace, shi kuma Fadil ya aikata abin da bai dace ba.
To ai duk kuskuren su ɗaya ne.
A'a, suna da bambanci. Ni nake neman soyayyar Suhana, shi kuma Fadil yana neman soyayyar ki. Da ƙarshe kika mallaka masa zuciyarki kuma ya watsi da ita.
Dukkansu azzalumai ne masu son kansu. Na tsana Fadil kamar yadda na tsana Suhana.
Ta nuna ita ce babba, kuma ta yi abin da ya dace.
Mahaifinku fa bai ji daɗin inda kuke ba.
Momi, na sani. Kuma koma me zai je ya dawo, na san za mu daidaita tsakaninmu. ‘Yar uwata ce.
Tunda kin san haka kuwa, ke ne ya kamata ki kaskantar da kanki a matsayinki na ƙarama. Ki ba ta haƙuri. Dan ma abin da ya ce in faɗa miki kenan. Kafin ya dawo cikin gidan nan, ku sulhunta kanku da ke da ita.
To Momi, insha Allah.
Sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi, ya zama dari, so sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi.
Hello? Wai kin ga ina so ma da anjima za ki zo ne ko ni in zo?
A ina ke so mu haɗu?
No, ai kawai duk inda ke kawai ki gaya min sai in zo in same ki.
To shikenan, in na fito din na kira ki.
To ba damuwa, Allah ya kai mu.
Okay.
Nan kika zo kika tsaya?
Wala na zo ne ina ɗan tsaye tsaye ina danne danne.
Ni ma dai cikin ne ya ishe ni na ce to bara in fito nan gurin.
Fadil, kana cikin wani yanayi da ya kamata ka ɗauki hutu.
Haka ne Kamal, amma gaskiya ni bana son ɗauki hutu yanzu. Na fi so in bari sai Disamba kamar yadda na saba.
Kaga ya kamata ka ɗauki hutun nan Fadil, saboda kaga ko ka zo ofis ba iya aikin komai kake ba.
Haka ne, amma zan duba in gani.
To, amma ya mutuniyar taka na ga kwana biyu baka mun zancen ta ba.
Wa kenan?
Ah, to kana da wata masoya ne da ya wuce Nadiya?
Au, Nadiya kake magana? Nadiya tana nan lafiyanta ƙalau.
To ya kamata da gaskiya ku yi ku kira mu a wuce wurin fa.
Da gaggawa haka?
To ne irin gaggawa ka riga ka gama ginin ka fa. Me ya rage ma?
To in bar da abinka Kamal, ai ba gini kaɗai ba ne abin da mutum yake buƙata. Dole ina buƙatar shirye-shiryen wasu abubuwa da dama.
Eh, kuma haka ne. To mu da gaskiya a shirye muke, kawai ku yi ku kira mu, riga ko za mu wanke mu saka ko mu fito a sha biki.
Ku za ku mun turin je ka mutu ko?
Jiya raina a ɓace yake. Shi yasa na ce babu ni babu ke. Saboda ban ji daɗin abin da kika faɗa wa Abba ba.
Ni ma na fuskanci haka Anisa. Amma ina so ki gane ya zama dole mu gaya wa kanmu gaskiya kafin kowa ya gaya mana.
Ban ce ba ni da laifi ba. Amma kuma hukuncin da kike so a ɗauka a kaina ya yi tsauri.
Bai yi tsauri ba, kuma ba ni nake so a hukunta ki ba. Amma ki kalli abin da kika yi ba daidai ba ne ki biye ma Fadil ya ƙyale Nadiya ya dawo gare ki.
Amma abin da nake so ki gane shi ne, da ni da Nadiya, kowa yana da 'yancin da zai zaɓi abin da yake so.
Saboda ke Fadil kike so, shi yasa kika ce haka ko? Da bai karɓi soyayyar ki ba, ai da bara ki ce haka ba.
Ba zan yi musu da ke ba. Idan ku duka duk kuka taru ka ce in rabu da shi, ai sai in rabu da shi.
Ba mu muke so mu raba ki da shi ba Anisa. Mu ma mun fi so ki auri muradin ranki. Amma idan aka yi haka me zai haifar?
Me yasa duk sanda Mahaci ya zo gurinki kike koran shi? Baki wa kanki wannan tambayar ba sai ni?
Ina da 'yancin in ƙi amincewa da maganar Mahaj saboda ba a soyayya dole.
To idan har haka ne, ni me yasa bani da 'yancin in yi soyayya da Fadil Suhana?
Saboda Fadil ba naki ba ne. Da ke da Mahaj duk jirgi ɗaya ya kwaso ku. Abinda Mahaj yake ƙoƙarin mai shi ke ƙoƙarin yi wa Nadiya.
Kin sake haɗuwa da Fadil ne bayan duk abubuwan da suka faru?
Ba mu ƙara haɗuwa ba, amma na kira shi na faɗa masa duk abubuwan da yake raina.
Amma dai baki biye masa kun yi faɗa ba ko Nadiya?
Ayan gaya miki so ne ya biye min mu yi faɗa, amma sai ya ƙi biye mu, sai ya bi ni ta lalama.
Ai ko in dai haƙuri ya baki, to lallai yana son ki Nadiya.
Sumayya kenan. Fadil baya suna. Da yana suna ba zai taɓa karɓar soyayyar 'yar uwata ba.
To, abin da yana da ɗaura kai. Amma dai ki bari ya zo ku zauna sai ku fahimci juna ke da shi, ina ga dai hakan zai fi.
Ai ku a yadda raina ya ɓaci, idan Fadil ya sake ya tako ƙafansa cikin gidan nan, sai na mashi rashin mutuncin da bai taɓa tsammani ba.
Ba na so kina ɗaukan fushi, saboda abubuwan duniya da kike gani a hankali ake bin su.
Sumayya, Fadil bai yi wannan tunanin ba kafin ya yanke nasa hukuncin.
Bai kamata ki biye masa ba. A tunanina idan kika bi komai a hankali zai fi.
Wai ni na gaya miki har yanzu ina son mu sasanta da Fadil ne?
To ai na san har yanzu kina son sa. Kawai dai ki bi sa ku sasanta zai fi.
Ki bari mu sake haɗuwa da shi. A nan ne za ki tabbatar da cewa ina son sa ko kuma ba na son sa.
Ai ko gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru tsakanin ku ba.
To kuma menene ya faru? Ni me ya laifi na?
Haka ne, baki da laifi Nadiya. Amma soyayyar ku da Fadil tana nan. Kar ki saurin yanke ƙauna.
So sanadi, sanadi, so sanadi ya zama dari.
Anisa, kin yi kuskure.
Kai haƙuri Abba.
An ce Nadiya ta daɗe da yaran nan. Na san maganar duk da ban samu damar zuwa ba, yaya ya sanar da ni.
Abba, ni duk waɗannan abubuwan ban san su ba. Sanda na haɗu da Fadil ban san ya san Nadiya ba, kuma ban ma san suna tare ba. Ni mun haɗu da shi ne a wurin attachment.
Bayan kin sani bai kamata ki ci gaba da kula shi ba. Da sai ki gaya masa cewar Nadiya 'yar uwarki ce, ko da shi bai sani ba, ai ke kin sani.
Abba, na yi iya ƙoƙari na ganin na kaucewa afkuwar faruwar hakan bayan na gane shi ne wadda take so.
Ko wannan ne dalilin da ya sa kika bar ma'aikatarki kika koma water board?
Eh, haka ne Abba, shi ne dalilin bari na wurin.
In haka ne shi Fadil ɗin laifinsa ne. Zan sa a kira shi na yi magana da shi.
Abba, zan iya magana?
Dama don haka na tara ku.
So sanadi, na shiga kunci. So sanadi.
Ni ina ga za a iya kawo ƙarshen duk waɗannan abubuwan ba tare da an kira kowa ba.
Me yasa ba kya so a kira Fadil ɗin?
Zai iya faɗan wani abun wanda zai mai da hannun agogo baya.
To idan ba a nemo shi an ji ta bakinsa ba, yaya kike so a yi?
Abba, ni na fi son mu taru mu ba mu Anisa haƙuri ta ƙyale shi, idan ta ƙyale shi, shi ma zai ƙyale ta.
Haka ne, ni ma na yarda da haka.
Anisa, dan Allah ki yi haƙuri. Wannan alaƙar taki da ke da Fadil ba abin da za ta jawo mana sai ɓata zumunci.
Duk abin da aka ce in yi zan yi, amma na fi so a ɗauki zancen da Abba ya faɗa.
Wanne a ciki?
Da ya ce a kira Fadil a ji ta bakinsa.
Kin fi so a kira shi ya zo ne?
Eh Abba, na fi so ya zo a ji ta bakinsa. Domin shi shi kaɗai ne zai iya wanke ni, kowa da kowa ya gane cewa ba laifina ba ne.
Shikenan. Zan sa a turo mun shi, amma kafin nan ina so ku dawo ku ci gaba da alaƙar ku kamar yadda kuka saba.
Iya wajena ba komai ya wuce.
Ni ma haka.
Ba na so in sake jin wata matsala a tsakaninku, kun ji ko? Ko ba haka ba ne Hajiya?
So sanadi, sanadi, so sanadi ya zama dari. So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, so sanadi na zubar da wayena ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Mai nazari a dare ko rana, har abada da sanki nake kwana.
Salamu alaikum. Barka dai.
Yau barkan mu dai.
Na ga kin zauna ke kaɗai, ko akwai wanda ke jira ne?
A'a, ba wanda nake jira. Me yasa kika tambaya?
Gani ne kin zauna kamar wani abu na damun ki.
To ai kowane ɗan adam a cikin duniya na akwai abin da yake damunsa, kuma ni ma kamar kowa ce.
Gaskiya ne. So Allah ya mana maganin matsalolinmu.
Amin. Bismillah.
To alhamdulillah.
So sanadi.
Anisa, baki taɓa bani labari komai na gidanku ba, amma na san Suhana ita ce komai naki.
Na taɓa baki labarin Fadil ko?
Kin taɓa bani labarin Fadil, da sanda kika haɗu da shi da lokacin da kika je ma'aikatarsu.
Amma akwai abin da ban faɗa miki ba.
Kar ki ce min za ku rabu da shi, ta yadda kika bani labarin shi, gayin ya haɗu.
Ba mu samu saɓani ba, ba kuma mu rabu ba. Amma dai kowa baya son sa a gidan nan.
Suwa suke so su raba ki da shi?
Abba baya so. Momi ba ta so.
Suhana ba ta so. Kowa da kowa na gidan nan baya son sa.
Me yasa?
So sanadi.
Umma, idan har ba a ɗauki mataki akan abin da ake mana ba ni da Nadiya, zan ɗau mataki da kaina.
Mahaifinka yana daidai bakin ƙoƙarinsa. Ba wani mataki da za ka ɗauka. Mu jira mu ga me zai yanke hukuncinsa.
Amma Umma, kullum haka yake cewa Abba zai ɗauki matakin da ya dace, amma har yanzu bai yi abin da zai share mana hawaye ba.
Ka san Alhaji komai zai yi yana yin sa akan ƙa'ida ne. Baya yanke hukunci da gaggawa.
Umma, wani hukuncin yana buƙatar a yanke shi da gaggawa, musamman irin wanda ya shafi rayuwarmu da kuma farin cikinmu.
Babanku ya san halin da kuke ciki, kuma yana jin ciwo fiye da duk yadda kuke tunani.
So sanadi gani ciki zaune.
Umma.
Nadiya.
Kuma na kasa fita.
Ni ban san me yasa kuke ta maimaita wannan maganan ba. Ni a gani na kaman ya wuce. Ya kamata mu manta kawai.
Abin da ya faru ba abin da za a amince da sauri ba ne, Nadiya, musamman abin da Anisa ta yi miki.
Umma, so suke su gan mu cikin matsala. Idan muka bari suka gane ko muka ba su fuska, sun samu abin da suke so.
Nadiya, abin da aka yi mana a wancan gidan ya kai makura. Sun nuna mana cewa mu ba ahalinsu ba ne, don haka ya kamata mu mayar musu da martani.
So sanadi na zubar da hawaye.
Ba a buƙatar mai da martani. Ku jira mu ga abin da abbanku zai yi tukunna.
Abba ba zai taɓa bari ya mai da martani ba. Ko me za su yi, ba zai taɓa daina kallon su a matsayin danginsa ba.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin kuna. Ina kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina. So sanadi.
Barka da zuwa.
Na barka da fitowa.
Sauna.
Sanadi. Ina shiga kunci. So sanadi. Hadari. So sanadi.
Kai ne Fadil?
Eh, ni ne.
Gashi kuma duk mutumin da ya kalle ka zai ganka da kamala, ba kai kama da mutumin da za ka yaudari 'ya'yan mutane ba.
Haka ne.
To amma me yasa ka yaudari 'ya'yanmu?
Abba, ka yi haƙuri. Wallahi maganar gaskiya ban yaudari kowace daga cikinsu ba.
Eh?
Saƙar zuciyata na rasa warware ta da.
Ba kai ne ka turo kana neman izinin za ka auri Nadiya ba? Kamar wata 8 da suka wuce in ban manta ba?
Ƙwarai ni ne.
Eh, kuma yanzu gashi ka dawo kana son ka auri Anisa? Ka ƙyale Nadiya babu gaira babu dalili.
Haka ne.
To ka ce kai ba mayaudari ba ne. To wannan abun da kai me marabarsa da yaudara? Tambaya ka nake.
Kun gama ya tafi?
Eh, mun gama ya tafi.
Ai dai ya ji kunya. Tunda shi karan kansa ya san abin da ya aikata ba daidai ba ne.
Fadil bai yi abin da zai sa ya ji kunyar mu ba. Hasali ma mu ya dace mu ji kunyarsa.
Alhaji?
Ƙwarai kuwa.
Fadil ne mu ya dace mu ji kunyansa? Ya shigo mana cikin zuriya, ya yaudara mana ‘ya'ya kuma mu ji kunyan shi.
Fadil ba mayaudari ba ne. Maganganun da ya sanar da ni sun yi matuƙar razana ni.
Ka ce kai ma ya yaudare ka da daɗaɗɗen kalamansa masu ɗaukan zuciya ko?
No, bai yaudare ni ba. Don ko ke kika ji wayannan maganganun, dole za ki yarda da shi ba mai yaudare ba ne.
Da aka ce me?
Tun kafin Anisa ta bar ma'aikatarmu, na lura da cewa akwai abin da ke damunta. Don wani lokaci sai ta zauna ta kasa aiki ta shiru. Wata rana mun tashi aiki sai na ɗauke ta a mota. Muna cikin tafiya sai na ga ta dafa kanta. Anisa! Anisa!
Na'am. Fadil, magana kake yi?
Anisa, lafiya kuwa? Ina ta magana kin yi shiru.
Babu komai, kaina ne kawai yake min ciwo.
Kai Anisa, kullum fa haka kike cewa. Gaskiya ina ganin ya kamata mu je ki ga likita.
A'a, ba sai mun je ba, akwai maganin da nake sha. Kawai ka kai ni gida.
Asibitin ai ba shi da nisa, nan gaba kaɗan ne. Ya kamata gaskiya mu je dai a duba ki.
So sanadi gani ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
Kuma Anisan ta je gun likitan?
Ya ce mani sun je gurin wani likita, Dr. Bashir. Shi ya mata dukkan gwaje-gwajen da ya kamata a yi kuma an gano duk abin da yake damunta.
Me yake damunta?
Fadil, ka san me yasa na ce maka ta je waje ta jira mu?
A'a, ban sani ba, doctor.
Akwai wasu tambayoyi da nake son na maka wanda ba na son tana gurin.
Ba damuwa, matuƙar na san amsoshin tambayoyinka insha Allahu zan amsa maka su.
Ko ka san wani matsala da take ciki ko kuma gagarumin problem da yake damunta har yasa ta kamu da ciwon zuciya?
Ciwon zuciya, doctor?
Ƙwarai kuwa, ta kamu da ciwon zuciya, kuma idan har ba a kula da abin da yake damunta ba, za ta iya rasa ranta a kowane hali.
Doctor, ban sani ba. Ban san wani abu da yake damun Anisa ba. Ka san da yake ba mu daɗe da haɗuwa da ita ba. Saboda haka ba komai na sani dangane da abubuwan da suka shafi rayuwarta ba.
Ta yiwu ana mata wani abu wanda ba ta so, ko kuma tana son wani abu ba ta samu ba.
To ta iya yiwuwa haka, amma ni dai ban sani ba.
Ka yi ƙoƙari ka binciko, domin sanin abin da yake damunta yana da muhimmanci a gurinmu. Taka ne kaɗai zai taimaka a maganta abin da yake damunta.
Ba komai, doctor. Insha Allahu zan yi iya ƙoƙarina wajen gano abin da yake damunta.
Kar ka sake ta san halin da take ciki, domin in ta san halin da take ciki zai ƙara mata zulumi da fargaba.
Insha Allahu, doctor, zan yi iya ƙoƙarina wajen ganin cewa bata san abin da yake faruwa ba.
Ka yi ƙoƙarin da za ka yi ka ceto rayuwarta, Fadil. Domin gwaje-gwajen da muka mata, rayuwarta tana cikin hatsari.
Amma doctor, babu wani taimako da za ku iya yi mana ko kuma wasu magunguna da za ku iya bata domin samun sauƙin wannan matsalar?
Eh, akwai magungunan da za mu rubuta mu bata. Amma dai sanin abin da yake damunta yana da muhimmanci a gare mu.
So sanadi na zubar da wayena, ba da san raina ba da ke zan yi ban kwana. Nai nazari a dare ko rana, har abada da sanki nake kwana. Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina, wani abu na cizo.
Na gode, doctor.
Ba komai, Fadil.
Na kwanta ina mafarki ke ce a idona, na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina.
Bayan na fito ne, na dawo cikin motata, sai na samu Anisa a zaune tana jira na.
Ka gaya mata abin da likita ya ce?
Haɗari so sanadi, na rasa barci so sanadi da jiri.
Fadil, me likita ya ce?
Ya ce ki riƙa shiga net, malaria ke damunki.
Haba. Shi yasa na ji baki ɗaya jikina babu daɗi babu ƙarfi, kamar na san malaria ce dama ke damuna.
Amma me yasa ba kya son shiga net?
Ina shiga mana, ni ma ban san ya aka malaria take damuna haka ba.
Tana iya yiwuwa ko kafin ki shiga net ɗin ne sauro yake cizon ki. Kuma kin ga in sauro ya cije ki, dole malaria ya kama ki.
So madubi ne shi, abina kallo ne shi, cikin sana ka ba da shi so.
Cabɗijan. Gaskiya mun gode wa Allah da Fadil bai gaya wa Anisa gaskiyan ciwon da yake damunta ba.
Ni ma da kaina na masa godiya ta yadda bai sanar da ita abin da yake damunta ba.
Gaskiya wannan yaron ɗan halak ne. Domin kuwa ya taimake mu. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin. Ai Hajiya, ba mu kaɗai taimaka ba ai. Ya ceto rayuwarta saboda ya bi ƙa'idojin da likita ya nuna masa cewar kar ya sanar da ita.
Kafin mu je mu ga likita, babu abin da ke damun Anisa. Amma bayan ta gano abin da ke tsakanina da Nadiya, shine ciwon ya same ta.
Idan ba za ki je ba, ki koma mota kawai ki jira ni.
To ya zan yi tun da ka riga ka ɗauko ni?
To, shikenan.
So sanadi, sanadi, so sanadi, so sanadi, sanadi, so sanadi, ya zama dari, so sanadi.
Fadil.
Nadiya? Nadiya? Nadiya, me ya kawo ki nan?
Kai zan tambaya me ya kawo ka nan, domin ni nan gidanmu ne.
Gidanku kuma?
Ƙwarai.
Ya aka yi nan ya zama gidanku?
Anisa yar uwata ce, ƙanuwata ce, ita ce wanda nake gaya maka cewa za ku haɗu. Anisa, ashe kin san Fadil?
Sosai ma kuwa. Ai shine wanda nake gaya miki ina attachment a office ɗinsu.
Abu mamaki. Ashe ku 'yan uwan juna ne, amma kuma ban taɓa sani ba sai yanzu.
Kaga da Allah, wannan introduction ɗin naku ya ishe ni, ni zan shiga ciki in ya so kya tadda ni a ciki idan kun gama.
Okay.
Dan na ga wannan ba abin da ya shafe ni ba ne. Well done, cousin.
To ni gashi ina sauri zan je gida. Ya za a yi kenan?
Ai kaga tun Nadiya ta zo, ai bai kamata ka tafi ba ko?
Ai ba ma sai kin gaya masa ba. Shi kanshi ya san ba zai tafi yanzu ba.
Nadiya, kin san me za a yi yanzu? Ki zo mu je sai mu karasa dukkan bayanin da za mu yi a cikin mota, in ya so sai in mai da ke gida ko?
To shikenan, ba damuwa. Mu je Anisa ta raka mu ko, dan na san yanzu dai ba abin da za ta yi.
A'a, ba zan je ba. Kin ga yanzu na dawo kuma na gaji. Ina nema in huta.
Shikenan Anisa, za ki samu zuwa ofis gobe?
Sosai ma kuwa, me zai hana na zuwa aiki?
To shikenan, sai gobe.
Wani abu na damuna, na rasa ya zan yi da raina. Wani abu na cizo na, zuciya na yin ƙuna. Ina kwanta ina mafarki ke ce a idona. Na shiga kunci marar misaltuwa, so ne sanadina. So sanadi.
Tun daga sannan ban sake ganin farin ciki a fuskar Anisa ba. Kuma sai ta ɗauke ƙafa ta daina zuwa ma'aikatar mu. Abin da likita ya shaida min game da Anisa ya matuƙar tsorata ni. Sai na fara tunani ina fafutuka in gani yadda zan yi in kwantar mata da hankali. Kuma ba na so Anisa ta rasa ranta. Shi sa na yi ta fafutuka in ga cewa na kwantar mata da hankali.
So sanadi.
Hello?
Kin samu Anisa, kin ji halin da take ciki kuwa?
Ban same ta ba, amma yayata ta zo ba da daɗewa ba.
Me ta ce?
Bata fito kai tsaye ta gaya min abin da ke damun Anisa ba. Amma dai na fahimci Anisa ta gaji da zuwa wannan ma'aikatar taku. Kamar ba ta son koyon aiki a wurinku.
Ba haka ba ne. Anisa tana matuƙar son ta yi aiki tare da mu fiye da yadda sauran ɗaliban da ake turo mana.
In dai abin da Suhana ta gaya min gaskiya ne, to gaskiya Anisa ta canza ra'ayinta. Anti Suhana, wai na ce har yanzu Anisa bata warke ba ne?
Ta samu sauƙi, me kika gani?
Fadil ne ya ce min wai har yanzu bata koma aiki ba.
Ta samu sauƙi. Sai dai kawai ta zauna ne ta ɗan huta tukunna kafin ta samu lokaci ta koma.
To amma ai ya kamata ta yi reporting a office saboda kar a zo yi supervision a gabata nan.
To shi Fadil ɗin naki ba yana nan ba? Idan aka zo sai ya submitting ɗinta.
To, zan gaya masa.
A'a, kar ki gaya mishi. Ki ƙyale shi, ita da kanta idan ta samu lokaci kin ga ta koma.
To shikenan. Yawwa, Anti Sana. Kika ce wai zan aikata wani laifi. Wani laifi ne?
Baki aikata ba, amma dai kina dab da aikatawa. Na san yayanki yana gida ko? Bai fita aiki ba saboda na ga motar shi a waje.
Eh, bai tashi ba, yana nan.
To kar ki gaya masa na zo gidan nan.
To, dama wannan ne laifin da kike cewa kar na aikata?
Eh mana.
To amma na ga yaya Muhajj ba shi da wani abin da yake so wanda ya wuce ya ga in kin zo guri ya ga ya tarbe ki da kyau.
Ai dalilin hakan ne yasa na ce kar ki gaya mai saboda ba na son ya sha wahala wajen tarairayata.
To wani wahala zai sha? Bayan duk wani abin da yaya Muhajj yake, na san cewa da ya san kin zo cikin gidan nan koma me yake zai bar shi ya zo gurin ki.
Ni kuma ba ni da wani buri da ya wuce kwanta ya bacci cikin kwanciyar hankali saboda ba na buƙatar ya zo yana tarairayata don ya sha wahala.
Ba lallai ta ci gaba da zuwa ma'aikatar ku ba.
To shikenan, wannan dai ra'ayinta ne. Mu dama mun damu da rashin zuwanta ne saboda muna tunanin cewa har yanzu bata ji sauƙi ba. Amma in dai komai lafiya, shikenan.
Wato, Fadil ya fahimci Anisa tana matuƙar son sa. Don hakan ne ma ya sa ta bar ma'aikatarsu don kada su riga haɗuwa, don kar a samu matsala tsakaninta da 'yar uwarta, Nadiya.
Anisa ta kamu da sona. Bayan ta gano alaƙar da ke tsakanina da Nadiya, sai ta kasa jurewa har zuciyarta ta kamu da cuta. Saboda ta san cewa ba zan taɓa karɓar soyayyarta ba matuƙar ina soyayya da Nadiya. Ni kuma saboda ina tsoron kada wani abu ya same ta, shi sa na karɓi soyayyarta.
To amma ka tabbatar da ƙwarewar shi likitan da kuka je gurinsa, kuma ka tabbatar da abin da ya gaya muku gaskiya ne?
Eddie Music Studio.
So sanadi gani ciki zaune kuma na kasa fita, ke za ki cire ni.
So sanadi kai ne ka ɗaura wa kanka, dole dole ma za ta fita, tunda ba ka yin uzuri.
Ƙaunar ki zuciya ta buga, kina ta yi baki gane ba, ni dai ban ga dalili ba, ban ga dalili ba. Kina ta yin wasa babba da wanda bai gama jinya ba. Kina ta min karɓa karɓa, gashi zuciyar ba ta goge ba. Wayo ni wayo ni kaina, kar da ki ce ba ni ne ba. Wanda zaki ba soyayyar ki, zana riƙe ba za a kunyata.
Ba. Ki saurara, ki ɗan jira, karki hukuncin gaugawa. Kar da ki ce mini na makara, hakan ba zai mini daɗi ba. Ki saurara, ki ɗan jira, karki hukuncin gaugawa. Soyayya ta wata na jiran amsar ki da gaugawa.
So kake ka ganni na rikirkice, so kake ka cuce ni ya mace. Wai shin maza me ko ka ɗau mace, dan na ga rai na ya mace.